Wannan wayan shine Realme C75, sannan kuma wannan shine experience na da wannan waya na tsawon wata 2 ko ma fiye da haka. Na yi amfani da wannan waya sosai na tsawon lokaci, sannan kuma wayan nan su ne abin da na gani masu kyau akan wayan da kuma abin da na gani mara kyau akan wannan waya. Kamar yadda kuka sani, dalilin yin wayannan bidiyoyi shine yi muku bayani akan wayoyi wayanda kuke tunanin saya ko kuma kuka riga. Da haka, domin kada ku yi asaran kuɗin ku gurin sayan wayoyi marasa kyau, ku danna mana alamar subscribe ko kuma yi liking, kai sharing da wannan bidiyo da wanda ya kamata ya gani. Farko shine wannan waya ya ɗan jima a kasuwa, tun wajen shekarar 2024 aka yi shi, akalla yana da shekara kuma fiye da haka a kasuwa. Amma a shekarar nan aka gabatar da shi a Najeriya, wanda kuma zan ce shine wayar Realme na biyu ko na uku da aka sayar da shi officially a Najeriya. Wannan waya ɗauke da IP68 ko kuma 69 na water and dust resistant. Amfanin wannan IP resistant ɗin shine idan har wayanka ya fada a ruwa ko datti ko wani abu makamanci haka wanda bai daɗe ba, misali idan ruwa ne wajen misali mita 1 zuwa 2, sannan kuma bai fi irin minti 15 zuwa minti 30 ba, to babu abin da zai samu wayanka. Kamfanin Realme sun ce wannan waya ɗauke da tough glass, ma'ana glass mai ƙarfi wanda fasa shi ko yadda shi yana da wahalan gaske. Tabbas wannan waya na da kwari. A daidai yadda na yi amfani da shi na ga wannan kwarin, amma ba kamar yadda ake tallata shi sosai sosai. A ɓangaren display na ɗauke da inci 6.7, display ne mai girma a gaskiya, sannan kuma LCD ne ba AMOLED display ba. Yana refreshing a 90 Hz. In wannan waya za mu iya ce wannan waya display mai girma, sannan kuma yana refreshing a at least hertz da babu laifi, sannan kuma yana da haske yanda ya Android 14 wannan waya yake zuwa da shi da kuma Realme UI 5.1 a kan shi. Yana zuwa da processor daga MediaTek wanda ake kiran shi da Helio G92 Max. Processor ne da ake samun su a ɗan wayoyi masu ɗan tudu kaɗan, ba wayoyi misali 100,000 zuwa 150,000 ba. Wannan waya yana zuwa da storage daban-daban da kuma RAM daban-daban. A ɓangaren storage yana zuwa misali daga 128 zuwa 256 gig, sannan kuma yana zuwa da RAM daga 4 gig, 6 gig zuwa 8 gig. A ɓangaren kyamara, wannan waya da kyamara mai girman 50 megapixel. Kyamarar wannan waya za mu iya ce yana da ɗan kyau, babu laifi a gaskiya. Tsawon da na yi amfani da shi na ɗauki wayansu hotuna wanda ban iya gano ina na ajiye su ba balle in nuna muku, amma tabbas idan aka samu rana mai kyau ko gurin da yake da haske, kyamaran babu laifi. Na bayan shi 50 megapixel ne, amma na gaban shi ina ga 8 megapixel ne ko kuma 13. Wannan waya na ɗauke da fingerprint sensor akan power button. Yana daga cikin fingerprint sensor da gaskiya na power button wanda na ga yake da sauri akan kananun wayoyi a gaskiya. Yawanci dama ultrasonic ne wayanda suke kan gaban waya suke zuwa da fingerprint mai kyau mai sauri, amma shi wannan gaskiya babu laifi, bai yana da kyau, sannan kuma akan power button yake. Ɓangaren batir, wannan waya yana zuwa da batir mai girman kusan 6,000. Duk yana tallata shi akan batir 6,000, amma akwai abu kaɗan da yana shi zama 6,000. Duk da ba wani numbers mai yawa ba ne, amma na ga watakila ya kamata in gaya muku. 45 watt na fast charging wanda ya kamata shi in gaya muku, saboda gaskiya na ji daɗin amfani da shi domin yana ba wa wayan dama ya yi caji da wuri ba tare da ɓata lokaci ba. Waya ne da yake da girman batir, samun fast charging na 45 watt a gaskiya zai taimaka saboda yana caji da wuri, sannan kuma wayan yana zuwa da cajin shi da kamfani a cikin kwali wanda zai baka dama ka yi cajin shi da ultra fast, ba ma iya fast ɗin ba. Irin kolo yana zuwa da kololi baki da kuma silver. Sannan a wajen siyan wannan waya ana samun shi misali daga kan 220,000 zuwa 245,000 zuwa 250,000. Ya kamata ka siya wannan waya ko kuma bai kamata ba? Tabbas a kananun wayoyi wannan yana daga cikin wayoyi da yake ɗauke da abubuwan da da yawa ba su da shi. Misali idan muka ɗauki IP69 ko kuma 68 na water and dust resistant, yana da muhimmanci a waya. Sannan kuma idan ka ɗauki ɓangaren kyamara, kyamaran shi 50 megapixel ne wanda ya fi wayoyi da yawa, duk da yanzu wayoyi da yawa suna zuwa da 45 zuwa 50 megapixel ɗin. Abu mai muhimmanci kuma a kan shi shine batir. A gaskiya wannan yana daga cikin wayoyin da na yi amfani da su mai batir a gaskiya, sabida lokacin da na yi amfani da shi akwai Google Pixel a hannuna, sannan kuma akwai wannan waya na Tecno Camon 30C. Dukansu biyu wannan waya ya fi su batir, sabida batir nashi yana daɗewa a gaskiya. Idan kai cajin sa ya cika, yana daga cikin wayan da yake ɗauka na misali daga safe har dare ba tare da na yi caji ba. Kuma duk wani abun intanet nawa time da nake amfani da shi a kan shi nake. Asalin waya ta Pixel, abun da nake da shi bai da yawa sosai. So wancan waya ya ɗauke min na yi abubuwa da yawa na abun da ya shafi ganin TikTok, ganin Facebook ko wani abu makamancin haka, kuma still yana ɗauka na ya kai yini. Don lokacin na mayar da asalin SIM da nake browsing da shi a kai akan wayan domin samun intanet a ko da yaushe. Kusan shi yake ba wa sauran wayoyina intanet idan na fita da su. Bukatunka bai wuce wayannan ba akan waya, So wannan waya zan iya ce yana da kyau a gurin ka ka saya. Amma idan kana da waɗansu buƙatu, misali game, wannan waya bara mu ce waya ne mai ƙarfi da zai ɗauki kowane game ba, saboda processor shi ba wani mai ƙarfi sosai ba ne, amma ayyukanka na yau da kullum, hatta da game ɗin waɗanda ba masu yawa ba ko kuma ba masu ƙarfi ba ko ba masu graphics da yawa ba. Mun sani cewa akwai game-game da suke da graphics sosai, saboda haka idan su kake bugawa baran baka shawaran siyan wannan waya ba. Amma idan normal games ɗaya biyu kake da sauransu, wannan waya display babba, sannan kuma yana da batir a gaskiya babba. Saboda haka za ka iya sayan wannan waya. Wannan shine, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.